Kuma ga cikakkun labaran. Gobara ta tashi a babbar kasuwar Gusau da ke jihar Zamfara a arewacin Najeriya, inda ake fargabar ta ƙone rumfuna da dama haɗi da kayayyakin jama'a na miliyoyin kuɗaɗe. Hawa Haliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto.
Rahotanni sun ce gobarar ta fara ci ne a daren ranar Lahadi sanadiyar wutar lantarki, kamar yadda guda daga cikin 'yan kasuwar ya shaida mana.
Sunana Abdulrashid Wadata daga nan garin Gusau, 'yan kayan miya. Daga misalin ƙarfe 9:40 zuwa 10 na dare, Allah ya jarabce mu da ibtila'in gobara wanda wuta ta tashi ta sanadiyar wutan NEPA, wanda ta ci runhunan mutane 'yan kasuwa da dama, wayanda akalla wayannan runhuna akwai sama ga mutum 100 wayanda ka ci ƙarƙashin wayannan kasuwanni. Miliyoyin kuɗin da ma ba a iya gano ko nawa ba ne ba har yanzu.
Mustapha Jafar Kaura shine mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai ga gwamnan Zamfara, ya bayyana cewa.
Zancen cewar fiye da shago 100 ya ƙone ba gaskiya ba ne. Mafi akasarin wuraren da ainihin wannan gobara ma ta tashi ba shaguna ba ne, runhunoni ne irin baca-baca ɗin nan. Gwamnati a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan kasuwanci ya ainihin ziyarci wannan guri kuma ya ga halin da kasuwar take ciki, kuma gwamna da Dauda Lawal ya umarci shi da ya kafa ƙarfin kwamitin da zai bincika wannan al'amari domin ganin musabbabin tashin wutar da irin tallafin da za a ba 'yan kasuwar da kuma ba da shawarwari dangane da ainihin hana afkuwar ire-iren waɗannan gobara da ake samu nan da can a kasuwanninmu nan gaba.
Bayanai sun tabbatar da cewa ba a samu asarar rai ko da guda ba a gobarar, sai dai ɗimbin dukiya da ta salwanta.
Hukumar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa ta NCDC a Najeriya ta sanar da tattara alkalaman mutuwar mutane akalla wato 80 da cutar lasa ta kashe cikin mako guda tsakanin jihohi 11 na ƙasar. A cewar hukumar, adadin mutanen 80 na daga cikin mutum 413 da aka tabbatar sun harbu da cutar. A Najeriya da yi jam'iyyar NNPP mai mulki can a jihar Kano ta arewacin ƙasar ta sanar da korar wasu mambobin jam'iyyar da suka ƙunshi sanata guda da kuma 'yan majalisa uku bisa tuhumar su da cin amanar jam'iyya. Shugaban jam'iyyar Alhaji Hashimu Dungurawa da ke sanar da wannan mataki gaban taron manema labarai ya ce korarrun 'ya'yan jam'iyyar ta NNPP sun ƙunshi sanatan Kano ta Kudu Kawu Sumaila, sai 'yan majalisun tarayya Alhaji Abdullahi Rogo da Alhaji Abdullahi Rurum da kuma Ali Madakin Gini. Ministan harkokin wajen Qatar Muhammad bin Abdulaziz Al-Khulaifi ya ziyarci birnin Yamai tare da ganawa da shugaban gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani. Seidik Abba mai sharhi ne kan lamuran yau da kullum ya bayyana mana mahangarsa a game da wannan ziyara ta ministan harkokin wajen Qatar a wato a Nijar.
To, kasan Qatar ƙasa ce wadda aka santa da ba da taimako wajen samun sulhu tsakanin ƙasashe kuma tsakanin ƙungiyoyi in tashin hankali ya shiga tsakaninsu. Kuma ba yau ba mutane suna zato Qatar tana cikin ƙasan da suke taimaka saboda a saki tsohon shugaban ƙasa Bazoum. Yana yiwa shi wannan minista da ya zo kuma har ya samu ya ga shugaban mulkin soji shi Janar Tchiani, yana wa ya mushi zancen wannan sakin shugaba Bazoum, kuma yana wa shi ma kuma a ga yadda Qatar take iya taimaka ma Nijar tun da yake so taimako da yawa wanda ake ba da daga ƙasashen waje yanzu an soke shi saboda juyin mulki da aka yi. To wannan abubuwan duka suna cikin wanda ake ganin Qatar tana iya ba da gudunma saboda a taimaka saboda a samu a warware wasu matsaloli wanda Nijar take ciki, cikin abin da ake zato har da daman mutane sun ce tana cikin ƙasashen da suke nuna abin da ake yi saboda a bar tsohon shugaba Bazoum.
Kalaman Seidik Abba. Mahukuntan Libya sun sanar da kame wani jagoran 'yan tawayen Nijar na ƙungiyar APL Muhammad Sallah da ke fafutukar mayar da hambararren shugaban ƙasar Bazoum Muhammad kan karagar mulki. Rahotanni sun ce an kame Sallah ne tun Alhadin da ta gabata can a yankin Gatram na Libya. Gwamnatin Senegal ta sanar da cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninta da 'yan awarin da ke fafutukar neman ɓallewa daga yankin Kasamanci da ke kudancin ƙasar, yankin da ya share tsawon shekaru yana fama da rikici. Abid Sha'ibu Baraza na ɗauke da ci gaban labarin.
Ministan Senegal Usman Sonko ne ya sanya hannu a yarjejeniyar a madadin gwamnatin ƙasar a yayin wata ziyarar da ya kai birnin Gini Bissau bayan da shugaba Umar Sissoco Embalo ya shiga tsakani, inda suka gana da mambobin ƙungiyar ta MFDC. Wannan ne dai karo na farko da aka sanar da ganawar ɓangarorin biyu a hukumance tun bayan rantsar da gwamnatin Faye a watan Maris na shekarar da ta gabata. Bayan sanya hannun, Sonko ya ce ɓangarorin biyu sun cimma yarjejeniyar ce bayan kwashe kwanaki ana tattaunawa a kai. Rikicin 'yan awara na Casamance na daga cikin rikice-rikicen mafi daɗewa a nahiyar Afirka, wanda kuma ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama da kuma tagayyarar tattalin arzikin yankin. Sai dai a 'yan shekarun nan gwamnatin Senegal ta ɗauki matakin kawo ƙarshen sa bayan da Gini Bissau ta shiga tsakanin su.
Wasu alkalma da ofishin Firimiyan Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ya fitar sun nuna yadda aka kashe mutanen da yawansu ya haura 7,000 daga farkon Janairun shekarar nan zuwa yanzu, wato tun bayan tsanantar faɗan dakarun sojin ƙasar da mayaƙan M23 waɗanda yanzu haka ke ci gaba da mamaya a wannan ƙasa. Ofishin ya ce kaso mai yawa na wannan adadi mutane ne fararen hula da basu ji ba basu gani ba, kuma galibinsu sun fito ne daga lardin Kivu mai albarkatun ƙarƙashin ƙasa. Ƙungiyar likitocin ƙasa da ƙasa ta MSF ta sanar da dakatar da ayyukanta a wasu sassa na Sudan, ciki har da sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam mai ɗauke da ɗimbin 'yan gudun hijira da ke fama da matsananciyar yunwa. A cewar RSF, ta dakatar da ayyukan nata ne sakamakon ta'azzarar hare-haren RSF musamman cikin watan nan. Shugaba Donald Trump na Amurka ya bayyana cewa Vladimir Putin na Rasha zai amince da dakarun wanzar da zaman lafiya na Turai a ƙoƙarin da ake na kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Trump ya bayyana haka a wata ganawa da suka yi da shugaban Faransa Emmanuel Macron a fadar White House can a birnin Washington. Nasir Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
Donald Trump ya ba da wannan tabbaci ne a jiya Litinin na cewar Vladimir Putin zai amince da kasancewar dakarun wanzar da zaman lafiya na Turai a Ukraine, inda shi ma shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ba da tabbacin cewa ƙasashen Turai a shirye suke wajen ba da tasu gudunmawa na tabbatar da zaman lafiya. A yayin da shugaban na Amurka ke amsa tambaya daga manema labaru, ya bayyana cewa babu wani kokonto da yake da shi akan takwaransa na Rasha Vladimir Putin akan rungumar tsarin na ƙasashen Turai. Sai dai ba a mance ba, a wani taro da ya gudana na neman mafita kan yaƙin na Ukraine wadda ya gudana a ƙasar Saudiya, ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya bayyana cewa ba za su amince da wani tsarin dakaru ko na sojojin ƙasashen NATO amma a ƙarƙashin tutar ƙasashen waje ba. To amma a ranar Litinin ɗin nan, a wata ganawar Trump a ofishinsa na Oval tare da Emmanuel Macron, ya bayyana cewa ƙasashen Turai a shirye suke su aiko da sojoji don tabbatar da ganin ana mutunta juna ta hanyar zaman lafiya sosai, tare da bada tabbacin Turai a shirye take ta kashe maƙudan kuɗi wajen tabbatar da tsaro a yankin.
Ta sabon jagoran CDU da ya lashe zaɓen Jamus Friedrich Merz ya bayyana cewa zai yi dukkan mai yiwuwa wajen ganin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya iya kai ziyara Berlin, duk da sammacin kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC da ke neman a kame shi a duk ƙasar da ya sanya kafa. Merz, wanda ake sa ran ya iya zama sabon shugaban gwamnatin Jamus bayan kafa gwamnati, yayin wayar shi da Netanyahu a jiya ya bashi tabbacin tsaro daga Jamus domin akwai buƙatar ganawarsu don tattauna batutuwa da dama, a cewar shi. Jami'an 'yan sandan Faransa sun tabbatar da jefa wasu abubuwan fashewa ofishin jakadancin Rashi da ke birnin Marseille a jiya Litinin, daidai lokacin da ake cika shekaru 3 da faro mamayar ƙasar a makwabciyar ta Ukraine. A cewar 'yan sandan, babu wanda ya jikkata a harin, kuma guda ne kaɗai cikin ababen fashewa uku da aka jefa ya fashe. Kyan labarin wasanni kenan, muna kuma tare da Nasiru Sani, barka da shigowa.
Da aiki.
An gaishe ka.
Yawwa, zan fara ne da wannan labarin da ke cewa Manchester United za ta canja fasalin tsarin tafiyarta a ɓangarori na ma'aikata a ƙungiyar, a matsayin wani ɓangare na ƙarin matakai don inganta hanyoyin samar da kuɗi na club ɗin da haɓaka kuma ingancin ayyukan club ɗin. Shirin sauye-sauyen na da nufin mayar da ƙungiyar zuwa mataki wato samun riba bayan shafe shekaru 5 a jere da aka yi ana tafka asara tun daga shekarar 2019. Hakan zai samar da ingantaccen tsarin kuɗi wanda ƙungiyar za ta iya saka hannun jari a gasar ƙwallon ƙafa ta maza da mata da kuma inganta ababen more rayuwa.
A matsayin wani ɓangare na waɗannan matakan, club ɗin yana tsammanin cewa kusan ma'aikata 150 zuwa 200 ne za a iya rage su. Waɗannan za su kasance wato wadda banda 250 da aka cire a bara kenan. Kin ga ƙungiyar dai da alamun cewa tana samun kuma baya kenan a tattalin arziki. Wannan shirin da ya janyo magoya bayan ƙungiyar na kokawa ta yadda shugabannin ƙungiyar ke gudanar da al'amuranta bisa rashin cefano 'yan wasa da za su kai ƙungiyar ga wato cimma nasara. Taliko ta koma tsakanin Barcelona da Palmeiras kan ƙulla yarjejeniyar ɗauko ɗan wasan gaba wato Vitor Roque kan kuɗi euro miliyan 25, duk da cewa ɗan wasan yana zaman aro a Real Betis. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Palmeiras ɗin yanzu da ta dakatar da tattaunawa da Barcelona saboda batutuwan da suka shafi tsarin gudanarwa ko kuma mulki. Rock mai shekaru 19 ya zo Barcelona ne kusan wato shekara guda da ta wuce akan kuɗi euro miliyan 30. Amma bayan wata 6 da ya yi a ƙungiyar, sai aka yanke shawarar cewa zai shafe kakar wasa a aro a Real Betis ɗin. Palmeiras ta yi wato tayin kuɗi da ya kai euro miliyan 25 ne, amma sun janye da tattaunawar kuma sun yi watsi da maganar ɗan wasan kafin rufe kasuwar saye da sayarwa da 'yan wasa ta Brazil. Rock ya amince da wannan yarjejeniya da aka yi. Dalili ko shine hukumar shirya gasar La Liga sun ce ba za su ba da izinin yin hakan ba saboda dalilan na yarjejeniya da ke tsakanin ɗan wasan da Real Betis ɗin. Tuni dai Palmeiras da Barcelona sun cimma yarjejeniya kan euro miliyan 25 ɗin don musayar kashi 80 na haƙƙin Rock.
To muna godiya, Nasiru Sani. To yayin da aka kwashe shekaru 3 ana gwabza yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine, ɓangarorin biyu na ci gaba da bayyana asarar da suka tafka a wannan gumurzu, a daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ke yin gaban kansa wajen tattaunawa da Rasha a ƙoƙarinsa na ganin an kawo ƙarshen wannan yaƙi. Dangane da wannan rikici ne Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, ga kuma yadda zantawarsu ta gudana.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, wani irin illa za a iya cewa wannan yaƙi ya haifar tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu?
Wanda yake bibiyan yaƙin nan zai fuskanci cewa a farko dai yaƙin nan ya kawo illa da ƙasar Ukraine fiye da yadda ake tunani. Mai abin da nake nihi da haka, kusan kowane gari an lalata shi. Na biyu kuma sun rasa sojojinsu da yawa. Sannan kuma Rasha ma kusan ita ma haka ta rasa sojojinsu da yawa. So a nan ɓangaren kenan. Sannan kuma asarar da aka ƙara samu ko kuma illar da yaƙin ya kawo ma duniya shine cewa dama akwai rashin jituwa tsakanin Rasha da ƙasashen yamma, sai kuma aka ƙara ganin yadda ya faɗaɗa, wadda kuma yanzu bambancin da ke tsakaninsu ya ƙara faɗaɗa fiye da a baya. Tattalin ƙasashen, particularly na Ukraine da Rasha, tattalin arzikinsu ya samu matsala yadda adda ake tunani. Farko dai a farkon yaƙin nan Rasha na wasu 'yan dabaru wanda take ƙoƙari take saida ma China da wasu ƙasashe, a har Saudi Arabia wanda take da mai tana sayan man, saboda an rage kuɗaɗen gangan mai, wa'annan mutanen suna samun su da sauƙi. Shekarun farko da aka yaƙin nan an ga cewa makamashi tsada a duniya, abinci wanda mutane ke samun, particularly alkama da kuma fulawa, ya yi tsada fiye da inda aka riƙa tunani. Wasu illar da za a iya cewa yaƙin yamma duniya.
Na, an samu kuma rarrabuwar kawuna yayin da ita Rasha aka mai da ita saniyar ware.
Eh, ƙasashen yamma sun yi ta ba ƙasar Ukraine gudunmuwa na makamai, particularly ƙasar America wadda ta ba gudunmuwa wajen biliyan 200. Even though shugaba Zelensky kowane lokaci yana cewa shi kuɗin nan yana ganin ba su kai haka ba. Sannan ƙasashen Turai su ma sun ba da gudunmuwa sosai matuƙa, amma ba na makamai ba, irin na agaji na mutane haka na a taimaka ma jama'a da kuma na tattalin arziki. Ita ma ƙasar Rasha akwai waɗanda suka riƙa bata agaji a wannan yaƙin. Ko in ka ce an maida sani an ware, kusan ba za ka iya ce gaba ɗaya maida, saboda irin kamar su ƙasar Iran, kamar ƙasar North Korea, kamar ƙasar China sun riƙa bata gudunmuwa mabambanta.
Yanzu zuwan shugaba Donald Trump ya ce zai warware wannan ko kuma zai kawo ƙarshen wannan yaƙi, lura da cewa ƙasarsa ce tafi ba da gudunmawar yaƙin da ake yi.
Amma ita Ukraine ta ce ba za ta yadda ai wata tattaunawa ba da ita ba, kamar yadda ita Amurkan ta fara da Rasha a Saudi Arabia.
Idan za a yi adalci, kowa ya san cewa bai kamata a ce an yi ƙasar Ukraine ba sa ta cikin wannan daidaitawar da ake son a yi ba. Amma kuma in ka diba shi ta wani ɓangare, Amerika tana iya cewa, ko kuma ce shugaba Donald Trump yana iya cewa su suke ba da makamai. Idan ƙasashen yamma ba su ba Ukraine makamai ba, cikin sati ɗaya Rasha za ta murkushe ta. So shi yasa daga shugaba Donald Trump ya lura cewa kuɗin nan da ake ba da babu dalili, har yana faɗi cewa yaƙin da ba za a taɓa ci ba, me yasa za a ci gaba da kashe kuɗaɗe masu yau haka?
Wato dole Ukraine ta biya Amerika da ma'adinanta.
Dole abin da ake ƙoƙari, shugaba Donald Trump kowa ya sani ɗan kasuwa ne, ba zai yadda ba ya kashe irin wannan kuɗin, shi yasa yake tunanin haka.
Ba na ka fahimta an kama hanyar warware ko kuma kawo ƙarshen wannan yaƙi kenan?
Ranka ɗaya, an kama hanyar warware yaƙin nan. Abin da yasa na ce maka haka, in dai za a iya sasanta na tsakanin Falasɗinawa da kuma na Isra'ila, za a iya sasanta wannan.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, mun gode sosai da wannan bayani.
Na gode.